Mu je Malam Uba Sani. Kaduna sai madalla, sai Uba Sani farin gwamna. Muke da zuwa ga matalla. APC a Kaduna muke da murya ce aka yi shela. Sai Uba Sani farin gwamna. Mutuntuna mun ce la haula. APC a Kaduna muke. Jirgin canji ya lula. Sai Uba Sani farin gwamna. Sun miƙe sai a tsaya kalla. APC a Kaduna muke. Sun nera an gudu an gadala. Sai Uba Sani farin gwamna. Ga hanyar da take bulla. APC a Kaduna muke. To ta tare sai kai gwamna. Kowa ya faɗa Malam Uba Sani. Kadunawa Maza, mata, dattijai, 'yan yara, 'yan kasuwa, manoma ma, kowa na faɗin gwanin aiki. Iye gwamna sai mun shana. Wutan lantarki shi zai gyara. Fagen ilimi duk zai duba.
Muna ma kowa barka da zuwa wannan taro da muka tsara wanda muke gudanarwa kamar yanzu haka. To, dalilin wannan kiran wannan taro, mun ɗan sama wani matsala ne akan shugabanci na wannan ƙungiya. To, shine aka gaba za a gabatar muku da sabon ciyaman a wannan taro da muka gabatar. Za mu ji ciyaman zai faɗa mana manufofin wannan ƙungiya da tsarukan da zai kawo da abubuwan ci gaba na wannan ƙungiya. Da haka yanzu zan miƙa abin magana zuwa ga mai girma ciyaman kai tsaye.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina gaida kowa da mukaminsa a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ina gaida kowa da girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ina kuma yi ƙara yin sallama ga wannan gida, sallama ta biyu: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, da farko sunana Ismail Ibrahim Abubakar, amma laƙabina shine Alaramma. To kaga jihar Kaduna ta haɗa wani abu na musamman, daga malam sai malam, daga malam sai Alaramma. So kafin na ci gaba, ina ba jama'a haƙuri kasancewar yadda aka ba da lokaci na farko ƙarfe 10, Allah tabaraka wa ta'ala bai ga damar a fara ba sai yanzu. Saboda haka kada a zargi kowa, kaddara haka Allah ya so. Sannan abu na biyu, mun ɗan jinkirta saboda tafiyar ba maza ba ne kaɗai, akwai mataye. In ka ce mace ɗaya, in ka ce mata biyu, in ka ce mataye da yawa. So wannan akwai mataye da yawa a cikin tafiyar, da wanda suke Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa addinin mu ɗaya, da kuma wanda suke suna bauta ma Ubangiji su ta yadda suka fahimce shi, su ma bauta suke. Allah ya karɓa mana kuma dukkan ya samu aljanna, don ita ake mahadafi. Abu na farko cikin magana ta shine ke sunana kamar yadda na gabatar, KYM ta samu canjin shugabanci dalilin wasu abubuwa. Muna gode ma Allah, ciyaman na farko irin ƙoƙarin da ya yi har inda ya kawo ya aje ko ya iya ƙoƙarin da ya ma ƙungiya. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, ko muna ce masa mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, ba za mu yi criticizing kowa ba saboda jama'a ne. Kaduna Youth Mobilization, ƙungiyar nan hadafinta wallahi yana da faɗi. Ya ishi ishara dai idan aka kalle mu nan duka youth ne. Kuma abin da nake so na faɗa ma gidan nan shine duk waɗanda kuka gani a wurin nan, majority su exco ne na local governments, wanda dama bai kamata a wuce 40 da wani, bai kamata a wuce 20 da wani abu. To muna da state coordinators, sannan muna da zonal coordinators, zone 1, zone 2, zone 3. Zone 2 coordinators mu yana nan, ne masa marhaba da zuwa, kuma za mu gabatar da shi nan gaba kaɗan.
Sannan Zone 3 shi ma yana nan, muna masa marhaba, kuma shi ma za mu gabatar da shi nan gaba kaɗan. Hadafin wannan ƙungiya ba siyasa ba ce kaɗai. Yanzu dai muna support Malam Dakta Uba Sani for governor Kaduna State, insha Allahu, da sauran duka state assembly mu da kuma representative assembly mu na jihar Kaduna. Uwa uba, jagorar tafiya gaba ɗaya ta APC shine Bola Ahmad Tinubu. Yanda wani shugaba na ya faɗa a jihar Kano cewa Tanimu Bala, to in na maimaita ka ga laifina, Bala Tanimu Bola Ahmad Tinubu shugabanmu. Abin da ya sa ne wannan magana, dole mai tafiya mu sak. Idan ɗan yatsa ya samu ciwo, to ba ɗan yatsan bane kaɗai yake jibe da lafiya, gaba ɗaya cikin ne, gaba ɗaya jikin ne. Sai a ce yau Uba Sani ya samu gwamna a jihar Kaduna da yardar Allah cikin ƙaramin lokaci, sai a ce Bola Ahmad Tinubu akwai matsala. To an kashe maciji ba a sare kan shi ba, mu kuma ba ma san haka. Shi yasa muna so ne mai jagoranci ɗoɗar daga sama har ƙasa, APC da yardar Allah. So kamar yadda na faɗa, a hadafin ƙungiyar nan Kaduna Youth Mobilization, idan aka ce Kaduna, Kaduna, in aka ce youth shine mu matasa. Matasa su ne ginshikin komai a rayuwa, musamman a yanzu. Nan gaba kila akwai shugaban ƙasa a cikinmu, kila akwai gwamna a cikinmu, kila akwai sanata ko ɗan majalisa, kila akwai mafi karanci in ce ni ne zan fito takarar kansila. So na gode. Ina nufin mafi karanci dai a ce akwai shugaban ƙasa, mafi ƙarancin mukami shine mu ce kansila na jiha. So shi ma ba mu raina ba. Muna so lokacin sai ya zo daga chairmanship zuwa council ya zama duka APC ke jagoranci. Shine idan ka miƙa hannu, to in aka zararo daga sama sai ya zo ƙasa, babu inda zai sha kwana. Haka dama siyasar take, haka kuma ya kamata a ce an yi ta. Na farko, hadafin wannan ƙungiya shine mun kafa ta yanzu za ta yi supporting Uba Sani, kuma tana yi da dukkanin 'yan takararmu na jihar Kaduna jam'iyyar APC. Kamar Kaduna North muna da 'yan takara, Senate ɗin mu Zone 1 shine Sule Abdu Kwari, Zone 2 muna da Dattijo. Idan kuka duba duka za ku ga Sule Abdu Kwari, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa jagoranci, jiki ne da kuma yawan sa malam malam, amma shi ma matashi ne, injini ne, chairman na youth mobilization shi ma matashi ne, Dattijo ma matashi ne. Zone 3 mu Blues Audu, shi ma in kuka duba matashi ne. So da haka sai muka ce to mu youth mobilization muna da coordinators kamar yadda kowa ya sani a duka 23 local governments nan muna da zonal coordinators wanda su ne a nan. Za mu gayyaci taro wanda ya fi wannan, za mu gayyaci taro wanda ya fi wannan. Wannan Kaduna North kenan. Kamar kaga Kaduna South akwai su da yawa, kamar su akwai su Awal Yaro mai kyau, su Ahmad Marobiya, kamar dai yadda an sani duka ga sunan, ba sai mun ta kiran suna ba, tunda muka ce APC daga sama har ƙasa ɗoɗar. To wannan shine hadafin wannan ƙungiya na farko. Idan siyasa ta sauka za a wuce. Muna so mu kulla kyakkyawar alaƙa da wanda suke manya-manyanmu don samun abin da ya kamata bayan siyasa. Sannan bayan siyasa, cikinmu yana yawan faɗa, akwai masu sana'a ta hannu, akwai masu sana'a ta akasa a siyar, akwai masu sana'a ta, akwai 'yan makaranta, akwai ɗalibai. To bayan siyasa ta ƙare, mai ƙudurin wannan ƙungiya shine na tambayi kaina lokacin da aka muka yi consensus na ashi na anshi application letter a matsayin na karɓi chairmanship na KYM, sai na ga cewa wajibi ne mu zauna bayan siyasa mu ga me za mu ƙirƙiro mu ƙungiyar nan da za mu ci gaba. So shine akwai kaɗan daga ciki tallafi da za mu ɓullo da shi da yardar Allah koya yake. Ba mu da ƙarfi kamar yadda an sani, muna neman afuwar inda hannunmu ba zai kai ba a kai mana in Allah tabaraka wa ta'ala ya sa an kafa gwamnati. Sannan abu na biyu, wannan ƙungiya akwai shugabanta, jagoranta, wanda shine kowa ya san shi, Barade na Sabon Gari, wato Alhaji Baballe na Abba, wanda yake Plaza kasuwan Bacci Kaduna. Shugaba ne, jagora ne, kuma shine shugaban wannan tafiyar. Wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani ko mu ƙara jaddada masa.
Muna samun dukkan irin gudunmuwar da muke nema a hannunsa, yana ba mu ƙarfi kuma yana ƙarfafa mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya masa dukkanin bukatunsa, kamar yadda mu ma muke roƙon Allah ya biya mana namu bukatun. So kamar yadda na fara magana a taƙaice saboda kada in ci lokaci da yawa, in bayan election ya ƙare shikenan KYM ta mutu? A'a, lokacin za ta fara aiki kamar yadda ya kamata. Akwai tsarika kamar guda biyu haka. Na farko shine akwai masu sana'ar hannu a cikinmu. Za mu duba cikin local government yau, misali wanda yake Giwa, sai mu ce ka duba mana a Giwa coordinator sun ka nemo mana mutum uku daidai ƙarfin abin da za mu iya. Mutum uku nan da za ka nemo mana marayu wanda kila iyayensu baba da maman sun mutu, za mu sa su a makarantar da bata fi ƙarfin mu ba. Za mu ɗauki nauyin su mu sa su a makarantar da bata fi ƙarfin mu ba. In littafi ƙwara ɗaya ne ƙarfin arzikin mu mu ba su, za mu ba su. In ƙarfin arzikin mu ya kai mu ba su littafi, mu ɗauki nauyin makarantar su daga farko har ƙarshe, za mu ɗauka. Abu na biyu, za mu nemi suwaye suke yawo a gari, yara matasa wanda babu sana'a, kamar abin da ya sa na ce muna da masu sana'a a cikinmu. Za mu nemo su, za mu danƙa su a hannun wannan ƙungiya, za ta biya kuɗi a koya musu aiki gwargwadon abin da Allah ya hore. Abu na uku shine za mu duba su wane ne mata. Yau idan ka ɗauki ₦50 ko 500 ko 1000 ka ba mace, abin da yake ranta ka ba ta ₦1 miliyan ne. Za ka iya bani miliyan 1 yau, gobe jibi ka neme ta ka rasa, na kashe. Babu wata mace a rayuwa yanzu da za ka ba ta 10,000 ko 20,000 ko 30 ko ya kai 50, ka neme ta wata ɗaya ta ce maka ta ƙare, sai dai in ana ɗan zuwa satin son da yamma. Amma in dai ba haka ba, sun iya sai da ƙosai, sun iya sai da sabulu, sun iya sai da kulle-kulle magi da manja a cikin gida za su yi. Sannan su abin da muke shiri, in Allah ya da za mu nemo ko da mace ɗaya ce, gwargwadon jarin da Allah ya hore mana, 1,000, biyu, uku, ya kai biyar, shida, za mu ɗauka, ya kai 10, 20, 30, 40, 100, za mu ɗauka mu ba su, ku je ku ci gaba da kasuwancin ku, Allah ya sa muku albarka. Wannan tsarin za mu yi shi a duk wani local government da yake cikin jihar Kaduna da yardar Allah. Za mu yi shi a cikin duk wani local government da yake jihar Kaduna da yardar Allah. Idan Allah ya karfafe mun ci gaba, za mu dawo ma har constituency.
Wai a haka yana ciya mun fa. Ina ta ga.
Za mu dawo har constituency.
Hakan ma wai yana ciya mun fa hakan.
Kamar misali Kaduna South muna da ward 11, za mu dawo 12, afwan, 13, sorry, 13, 13, 1 3 1 3, 13. Za mu zo kowane ward, za mu ɗauki koda mutum ɗaya ne, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Ba ina maganar inda ƙarfin mu ba zai kai, a'a, abin da za mu iya daga ₦1 zuwa ₦2, ba za mu ɗora mu kanmu abin da ba za mu iya ba. Wannan shine gaskiyar magana, shine hadafin wannan ƙungiya, ta tallafa ma wanda bai da shi, ta ɗauki nauyin waɗanda suke buƙatar su yi karatu. Allah ya taimake mu su yi karatu. A taƙaice muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki APC gaba ɗaya daga sama har ƙasa, kuma a dukkanin jihohi. Jihohin da APC aka ɗanyi bacci, to za mu tsikare su ko mun tsikare su, su ma muna roƙon Allah ya ba su. A matsayina na alaramma zan ce duk wata jiha da ta kucce daga hannun APC, Allah ka dawo da ita cikin gaggawa. So wannan shine a taƙaice. Kamar yadda na faɗa muku, akwai mata a tafiyar da yawa, amma jinkirin da muka yi ta yi ko za su zo, to mu yi haƙuri mu ƙara jinkirtawa dai. Akwai woman leader wanda muka so su hau stage, akwai kuma welfare, akwai ga sunan dai wanda muka so su hau, amma Allah bai ba su ikon zuwa ba. Ina hango kamar ƙwara ɗaya. Saboda haka a taƙaice ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Bayan wannan meeting din za mu kare kiran meeting, mu zauna mu fitar da ajandojinmu a rubuce, za mu tura a group WhatsApp ɗinmu ta kowane local government, kuma za mu kira kowanne coordinators mu da yake ko ina mai magana da shi kai tsaye tare da mu da shi. Saboda haka ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, wanda suka zo daga nesa, wanda suka zo taron nan daga ko ina, inda muka zo lafiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Da Allah ƙara tafi su. To, sunana Sarkin Yaƙi Mr. Kurata, ni ne PRO na Kaduna Youth Mobilization Support Uba Sani.
Woman leader, an ce ladies first, amma yau kinki.
Ni ne mai suna Dr. Ishaya Ayuba Ranga daga Zangon Kataf Local Government, Coordinator Zone 3.
Sunana Lukman Abdullahi, shine Secretary General na wannan ƙungiya KYM, Kaduna Mobilization.
Muhammad Yaro Mai Kyau, ni ne Vice Chairman na Kaduna Youth Mobilization. Sunana Nafi Muhammad Yaro Mai Kyau, ni ne Vice Chairman na wannan ƙungiya mai albarka. Insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Muhammad Awwal, ni ne provost na wannan ƙungiya, wato KYM mai albarka. Alhamdulillah.
Alaikum warahmatullah, sunana Husna Adam Annuri, ni ce chair lady ta wannan ƙungiya mai albarka. Kowa fatan alkhairi, inda Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Yanda kuma muka kudurta wannan abu, Ubangiji Allah ya bamu nasara. Muna ma Uba Sani fatan alkhairi.
Kayan Alkasim, ni ne auditor na wannan ƙungiya KYM mai albarka.
Na Abba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ne mai bincike na wannan jam'iyya namu KYM.
Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya kawo kowa lafiya. To, Ubangijin Allah ya ba mu sa'a a wannan tafiya da muke ciki. Ni ne zonal coordinator na Lere Local Government. Ubangijin Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ai baka faɗi suna ba.
Sunana Aliyu Adamu Lere.
Sunana Bashir Yunus, ni ne youth leader na wannan ƙungiya mai albarka KYM. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya ida nufi alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Neto na Kaduna South Local Government a cikin wannan ƙungiya mai albarka Kaduna Youth Mobilization. Ina ma kowa fatan alkhairi, sannan ina muku barka da zuwa.
Abubakar, ni ne Assistant Sport Director na wannan ƙungiya mai albarka. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Sunana Saifullahi Muhammad, ni ne operation na cikin wannan ƙungiya, wato KYM, ƙungiya mai albarka. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Adam, ni memba ne kawai.
Ni memba ne kuma cikakke a cikin wannan ainihin tafiya. Allah ya sa mu gama lafiya.
Rahmatullah, sunana Ismail Falke, memba.
Adamu Wambai, Ikara Local Government Coordinator, ina wa kowa fatan alkhairi.
Suleiman Bako daga Ikara, Assistant Coordinator.
Secretary na Kaduna South a cikin wannan ƙungiya mai albarka, ina wa kowa fatan alkhairi.
Aro, ni ne auditor na wannan ƙungiya mai zan.
Sunana Zahraddin Zetten, ni ne Assistant PRO na wannan ƙungiya KYM.
To, assalamu alaikum, sunana Bello Abubakar Aliyu, coordinator na Kaduna North. Allah ya sa a tashi wannan taro lafiya kuma Allah ya
Alhaji Bashir Aliyu, memba a wannan ƙungiya na KYM.
Sunana Usman Yusuf, memba na wannan ƙungiya KYMC.
Ina ɗaya daga cikin membobin ƙungiyar nan. Allah ya kai mu da abin da muke muradi a ƙungiyar nan.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsuddin Naziru, social director na wannan ƙungiya na biyu kenan. Muna ma kowa fatan alkhairi.
Ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Ismail, memba na wannan jam'iyya KYM.
Sunana Sufyanu Musa na wannan ƙungiya, ni memba ne, kuma ina kira ga al'umman wannan ƙungiya gaba ɗaya na neman haɗin kanku gaba ɗaya. Ba wai taro ne na ɓangaren siyasa ba, wannan ƙungiyar na buƙatar ta kasance tana taimakawa marayu da gajiyayyu da kuma sauran marasa lafiya gaba ɗaya, ta kasance tafiyar mu ya zamanto ba ɓangaren siyasa ba ne, a taimaka ma al'umma da kuma sauran wanda ba su da ƙarfi gaba.
Mun gode.
Sunana Shu'aib Muhammad, ina cikin memba na cikin wannan tafiya. Ina taya kowa murna. Ubangiji, inda muka zo tare nan lafiya, Allah ya sa mu koma gida lafiya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Sadiq, wanda aka sani da Yaro na Masoya. Ni ne welfare na wannan ƙungiya mai albarka. Ina muku kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu.
Sunana Mubarak Abubakar, na sha sakatare na wannan ƙungiya mai albarka. Ina mana fatan alkhairi, Allah ka ba mu nasara.
Allah ta'ala barakatuhu. Sunana Abdurrahman Aliyu, memba ne ni a cikin wannan tafiya, wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ba mu nasara.
Sharif Zakariya Ahmad Musa, memba na wannan ƙungiya KYM, support Uba Sani.
Sunana Muhammad Suraj, coordinator ga Garko Local Government.
APC, APC, Uba Sani. Allah ba kowa. Sunana Nafiu Suleiman, ni ne coordinator zone 2 na Kaduna.
Sunana Adnan Sharif, memba da Kaduna North.
Sunana Muhammad Sabi Idris, memba ne a wannan ƙungiya mai albarka.
Sunana Mahmud Aliyu Said, sakatare na Kaduna North a cikin wannan ƙungiya Kaduna Youth Mobilization.
Ana Aminu Abdullahi, memba a cikin wannan ƙungiya, amma a fuska nake memba, a zuciya na wuce memba ya ce.
Tula sunana Arabi Sani, kuma ni ne sarkin malamai na wannan ƙungiya, wato KYM.
Muhammad, ni ne social director na wannan ƙungiya.
Allah ta'ala. Sunana Muhammad Inuwa daga garin Kaduna South, insha Allah, member.
Kuma sauran members na Kaduna Youth Mobilization. Ne yanzu mun yi da gasa DG campaign na Uba Sani, shi ma ya samu halatta zuwa wannan waje.
Sunana Fatima Usman Sodangi, Welfare 1 a cikin KYM Kaduna Youth Mobilization. So ina mana fatan alkhairi da fatan nasara da fatan za mu haɗa kai mu tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, babu kumbiya kumbiya, don Allah. So duk wanda aka ga yayi ba daidai ba, ka a yi wani wannan, kawai a fito. Shine maganan gaskiya. Ko ni kuka gana ya ba kai ko ciyaman din ne yayi ba daidai ba, a fito fili a gaya mishi. So saboda muna son a yi ne domin ci gaban al'umma, ba wai kanmu ba. Kuma kamar yadda ciyaman ya dan ƙara ɗaukowa, ni duk abin da za a yi, an ƙara ɗauko magana akan taimakon marayu. So wannan yana da kyau, ko ba dan mu ba, dan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Duk abin da muka yi wannan mun wa iyayenmu ne, kuma mun wa mu ma kanmu ne, saboda kowa ma bai san yadda rayuwa ta kasance da shi ba. So ina muku fatan alkhairi da fatan nasara.
Assistant Director Special Duty, sannan kuma Special Duty Officer SA na Uba Sani a constituency office a matsayin shi na sanata. Sunana Mustapha Yabusa Gasa.
Masha Allah.
Sunana Khadija Aliyu, ana kirana da Umita. A matsayin memba na wannan taro KYM.
Na yau ya kai wani lokaci da na kusan exiting kaina a wannan group na KYM, because na zo ban gane me yake faruwa ba, ban gane kan tafiyan ba. Amma godiya ga Allah, chairman ya ce we are not here to criticize anybody. Shi tsohon chairman ɗinmu, Allah ya mishi albarka da ƙoƙarin da ya mana a wannan ƙungiya. Mu a matsayin mu a Zone 3, coordinator na naka gari ko na nan a nan, in kun duba sauran coordinator ba su zo ba, yanayin tafiya, yanayin mai a gari yanzu da yanayin nisan mu a Zone 3. Amma na so tabbatar muku da cewa Zone 3 na tare da Uba Sani 100%. Zone 3, na san kuna jin labari da cewa ba APC a Zone 3. To duk wanda ya gaya muku ba APC a Zone 3, ku ce mishi shi makaryaci ne, domin a Zone 3 muna da local government guda takwas. Cikin guda takwas, guda shida ciyamomi APC ne, shi PDP guda biyu kawai suke da shi. So Allah yadda muna muku alkawali za mu koma, zan yi zama da local government coordinator na Zone 3. In Allah ya yarda, Zone 3 za mu yi ƙoƙarin mu, we will deliver Zone 3 for Uba Sani in Allah ya yarda. Thank you very much.
Ita ma ta zo, woman leader ta Igabi.
APC, Uba Sani, Bola Ahmed Tinubu, Allah taimaki KYM. Sunana Suleiman Nafiu, ni ne coordinator na Zone 2. To gaskiya ina farin ciki, kuma gaskiya maganar da coordinator na Zone 3 ya faɗa, ni ma zan ƙara wani ba kan shi, saboda gaskiya ni ma farko na kasa gane yadda group ɗin ne ya. Sai dai an yi message wata ma ban kallo, saboda ba mu gane ba. Kawai in dai muka zo sai dai muga an yi wani magana, wasu sa'in ma wasu abubuwan da bai kamata ba sai ga an tura su cikin group ɗin, sai muka kasa gane inda muka dosa. To ka kuma har riga an ce inda ba a dosa ba. Shi sa lokacin da aka ce akwai abu za a canza ciyaman, ni ma kaina na yi farin ciki. Wai sa'in za ka so kai magana, amma saboda baka san inda ƙungiya ta dosa ba, to ai ba za ka yi magana ba, sai ka tsaya kai shiru, sai ka ce to kai ma bari ka zama dan kallo. Mu mun tsaya group ɗin ne saboda mu ga inda ya dosa, kun gane ko? Amma gaskiya mu dai yan Kaduna, gaskiya musamman ma Zone 2 ɗin nan, ga coordinators ina kuma suna nan, in Allah da sai mun kai ga cin nasara, kuma Allah ya ba mu sa'a 100%. Na gode.
Sunana Khadija Abubakar, kuma woman leader ta Igabi. Wannan dai shine farkon taro na da na zo meeting, saboda ina makaranta. Wannan karan duk da dai an koma makaranta, an ce insha Allahu sai an yi meeting ɗin nan da ni kafin in tafi. In Allah ya Kaduna ta nema kalale. Sarkin aiki mun gani a ƙasa, mu je Malam Uba Sani.
Biyu.
Mai magana kamar yadda aka sani, Nafi'u Muhammad Yaro Mai Kyau, vice chairman na wannan ƙungiya mai albarka. So muna ma kowa da kowa, bakinmu da suka zo wannan guri, muna musu fatan alkhairi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, Allah ya bar zumunci. Kuma maganar da nake so in yi na biyu shine KYM, kamar yadda mai girma chairman ya ce, insha Allahu mun zauna ne an yi designing KYM ba don kuma ba saboda taimakon kai da kai, musamman mu na matasa da muke wannan jiha mai albarka. Ya kamata a ce mu zamanto muna cikin siyasa dumu-dumu, amma siyasa mai ma'ana, wanda ba za mu zamanto mutanen banza ba. Kowane ɗan jam'iyya in ba mu tare da shi, bai zama lallai mu zo muna cin mutuncin shi ba ko kuma wani abu. A'a, matasa mu zamanto masu sanin abin da muke yi. Kowa ya yi siyasar shi da abin da yake muradi, amma mu muradin mu shine APC, kuma muna yin APC ne ba don wani abu, saboda muna tabbatar da insha Allahu, in Allah ya yarda za a samu abin da ake so a samu in terms of infrastructure da sauransu. Mutane dai kun ga jihar Kaduna yanda Allah ta'ala ya taimake mu, irin su Malam Nasiru suka zo suka yi mana ayyuka. Gashi Kaduna ta ɗauki harama, komai lafiya lau, za ka tafi da motar ka insha Allah ba faci, shekara 1 zuwa shekara 2 kafin ka canza taya. So in Allah ya yarda, in Malam Uba Sani ya zo, shi muna ce ma Malam Nasiru sarkin aiki, shi kuma Malam Uba Sani in ya zo, in Allah ya yarda, sarkin buge aiki ne gaba ɗaya. Duk inda ya zo, in Allah ya yarda, da jama'a da ayyuka da tituna, kowa zai san cewa Malam Uba Sani ya shigo jihar Kaduna, alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So matasa mu zamanto masu ba da gudunmawa a wannan tafiya. In Allah ya yarda ba za mu taɓa jin kunya ba. Wannan yaƙini muke da shi, insha Allah ba za mu ji kunya ba akan Malam Uba Sani da mai girma shugaban ƙasar mu na gobe insha Allahu. Wannan kenan. Da fatan Allah Ubangiji ta'ala, yanda muka zo nan lafiya za mu koma gidajen mu lafiya. Allah ta'ala ya ciyar da jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Dukkan wannan tashin shina da ake yi, Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wassalamu alaikum.
To yanzu zan ɗan miƙa loudspeaker na zuwa kai tsaye gun human leader ta cikin state, za ta ɗan yi magana akan
Allah kuma ya ba mu sa'an tafiya akan gaskiya. Allah kuma ya ba mu abin da muke so. Wassalamu alaikum.
Amfani da wannan daman yi godiya. A haka ko? Yawwa, zan yi amfani da wannan daman yi godiya ga organizers da kuma members na wannan Kaduna Youth Mobilization for Uba Sani, domin kuwa a kowane lokaci mu jakadu ne, ambassadors na Uba Sani. A kowane lokaci muna godiya ga mutanen da time to time wanda ba su taba ganin Uba Sani ba, don ya sha maganganu akan haka, zai ce mutane suna supporting nashi. Na san dai ba ku taba ma ganin shi ba, ba ma zauna tare da Uba Sani ba. To alhamdulillah, na yi magana da sakataren ku, na ga ya nuna cewa a cikin registration da ake na support group, domin akwai director na support group, ya ce duk kun yi register. So insha Allah Uba Sani is going to take care of that. Za a yi tafi da kowa da kowa. Kamar yadda kuka sani cewa shi Uba Sani na yi aiki tare da shi kusan na shekara 4, saboda kamar yadda na ce muku ni constituency office, wannan director of special duty a constituency office nashi. Domin kuwa a kowane lokaci idan aka zaɓi senator, za ku ga cewa yana da wasu aide wanda aka kawo dama Bello El-Rufai shine senior legislative aide. Mu kuma bacin ya gama wacce daga Abuja ko sai ce to ya kamata ya yi creating office waɗanda zai riga sallama mu daga cikin aljihun shi, kuma wanda za a riga creating avenue a nemo mutanen da ya kamata a tallafa ba. So alhamdulillah, Uba Sani ya yi ire-iren waɗannan abubuwan a baya. Uba Sani mutum ne wanda idan an kawo hulɗa da shi zaka ce ban taɓa ganin wani ɗan siyasan da wanda bai gaba ba, bai da riko ba kamar Uba Sani. Saboda Uba Sani ka zage shi, ka ci mishi mutunci, ka yi komai. Ni a nawa ganin ma shi sa a kowane lokaci Allah yake ƙara ɗaukaka shi, kaga yake yawan samun ɗaukaka. Don idan kun lura, kamar yadda na gani ko kuma za ku observe, duk mutanen da suka ci mutuncin Uba Sani a baya, daga wanda ya dawo ya sauko, su kuma za ka ga Uba Sani har yanzu dai ko yana sama tare da su. To ba wani abu, wannan ɗaukaka ne dago daga Allah. So muna godiya. Kamar yadda kuka sani kuma, jibi Talata za mu yi launching campaign, za mu fara daga Giwa Local Government. Akwai lokacin insha Allah An ce kowa ya koma polling unit nashi. Yawanci majority kowa dai zo a local government nasu, za a zo a tarar da mutane da kuma polling unit na mutane da kuma wards da kuma local government, saboda kowa a samu dama a yi mobilizing cikin organize yadda ya kamata. So insha Allah an ba mu umarni cewa mu yi issue based campaign, watan campaign ne wanda ba tare da zage-zage ba, ba tare da ɓatanci ba. To insha Allah za mu fara, kuma ku taya mu da addu'a. Kuma kowane lokaci idan mun zo kowane local government nasu, za mu zo mu tarar da ire-iren ku, ko da mu wannan ko insha Allah wasu ma za su iya magana wanda ma suka gani. Amma support group ɗin nan dai ko director ɗin nan, tunda har kun register cikin su, to insha Allah ba ku. To saboda haka muna godiya ga mutanen da suke supporting Uba Sani daga kowane angle, kamar yadda na bada misali ga manku wanda ba ku taba maganin shi ba, amma ko za ka ga kuna ta yabe shi. Kuma policy na Uba Sani, insha Allah ya yi alkawarin cewa kyawun policy, majority dama kyawun policy ne wanda El-Rufai ya gudanar a nan jihar Kaduna. Za ku ga Kaduna ta papers wanda ya ce insha Allah duk inda aka samu kuskure wanda mutane wani policy wanda mutane suna da complain a kan shi, shi yasa ma har yanzu ba yi unveiling din ainihin proper agenda nasa ba, saboda sanda aka yi town hall meeting tukuna, an yi na zone 1, an yi na zone 2, za su an ji an yi na zone 3, saboda a ji ra'ayoyin jama'a. Kuma an ji ra'ayoyin jama'a, to akan ne Uba Sani da campaign council za su yi launching din, za yi unveiling din ainihin proper agenda din yadda za a gudanar, domin bai kamata a ce an yi ba tare da kun ga kamar PD misali ta ji ta yi ne ko bata ji ra'ayoyin mutane. So rin jin ra'ayoyin mutane yana da kyau. To shi yasa ma aka ji ra'ayoyin mutane kafin za a zo a fitar da ainihin full manifesto din da ko gaba da officially. So muna godiya da ire-iren wannan support da kuka ba mu goyon baya. Kuma insha Allah, kamar yadda nake ƙara jaddadawa cewa good policy na Malam El-Rufai, insha Allah za a ci gaba da shi. Wannan kuma mutane suna da complain akan shi da yawa wanda ake tunani kamar ba daidai ba ko an musu naman, insha Allah za a canja ta. So alhamdulillah, inda kuka zo lafiya, Allah ya kowa da kuma inda kuka zo lafiya, Allah ya komar da kowa gida lafiya. Ina godiya.
Ne tsakani da Allah da mun yi fishi da ƙungiya, saboda an zauna ba a komai. Kuma in ka lura cikin group, sai dai kaga ana ta zuba abubuwa marasa amfani tsakanin shugabancin state exco da local government coordinators. Babu me zan ce, haɗin kai ba, kuma a nusar da mutane ko sanar da su me yake tafiya. Tsakani da Allah mun zuciya har na yi magana ga sakatare na, ban na gan shi wancan karan, amma ban zan nuna shi ban ci waye shi. Da aka ce an yi sabon ciyaman, na zuce ne magana, har yana yi mun wata magana, amma da nusar da shi daga bashi da kanshi ya nuna mun menene manufofin yadda aka yi abun. Sannan ya bani haƙuri, na bashi haƙuri, na ce kuma za a zo a yi tafiya kafaɗa da kafaɗa. Mu ne a ƙananan hukumomi, kuma mu ne wanda muke kusa da jama'a, ko ba haka ba ne? To ya zama kamar wajibi a ce duk abin da ya taho ko za a yi, ya kamata a inga sanar da zonal coordinators, mu kuma su sanar da mu local government coordinators. Ni ina ga shi ne za a ce za a yi tafiya kafaɗa da kafaɗa. Kuma insha Allah za mu yi duk iya bakin ƙoƙarinmu, tunda kusan muna da kusanci da duk wasu masu yi madafun iko da suke a ƙananan hukumominmu. Za mu yi aiki tukuru don ganin Malam Uba Sani ya samu nasara tare da dukkan 'yan takarkarinmu da suke a jam'iyyar APC. Ina wa wannan ƙungiya fatan alkhairi, ina mana fatan alkhairi. Allah ya kai mu ga nasara, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
A gaskiyar magana shine, in aka ce ƙungiya, to ta tattaro wasu abubuwa masu ma'ana da kuma amfani masu yawa. So abin da sa kenan yanzu na miƙe, saboda in aka ce ƙungiya, ka san waye a ciki, in san waye a ciki, mu san waye a ciki, domin wata rana za mu iya haɗuwa ko da ba a nan ba, ka zama ɗan uwana, in zama ɗan uwanka, sannan kuma ya zama to akwai ci gaba da zan iya kawowa daga ciki, kai ma akwai ci gaba da za ka iya kawowa a ciki, don mu taimaki al'umma. Don wata rana ana kiran mu youth, washe gari ko gobe ko jibi za mu zama iyaye youth ne. To in muka kafa youth din a yanzu, mu ne farko, to ƴaƴan mu in suka taso, ɗaurawa za su yi daga abin da iyayensu suka faru. Wala Allah ba a nan kaɗai ba, hatta har a kiyama, domin za mu iya yin aikin addini a ciki. Me aikin addinin? Zuwa taimakon maraya, me shi aikin addini ne.
A shiga cikin prison, a samu waɗanda suke da ɗan ƙaramin laifi, a ɗan biya su haƙƙinsu, haƙƙin addini. Da kaga ƙungiya a wannan ta yi amfani, kuma an kafa shi ne domin Allah. Sannan su kansu wanda suke shugabanci a ciki su riƙa kallon wani irin aiki ne mai ma'ana da za su iya yi wanda har za a iya ambatan sunansu ko a ina ne, tun daga kan jam'iyyar APC da muke so har zuwa ga waɗanda ma ba ma san su ma gaba ɗaya, su gane cewa lalle ƙungiyar mu tana da ƙarfi, ko a ina muka je za mu iya tunkara ka ko kai waye ko da ƙarfin mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya ma wani ƙungiya albarka da albarkarka. Ya Allah, abin da ke ciki na fitina ko wani damuwa, ya Allah, ka kawar da shi, ka kama alheri a cikinta. Allah, ka sa mu yi tafiya nasara.
Wa rahmatullah. Sunana Yakubu na Abba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan ƙungiya mun kafa ta ne domin al'umma. Kuma mai girma Baradan Sabon Gari ya ce yana miƙa gaisuwanku. Ya ce yana godiya da haɗin kan da ake bashi. Ya ce ya gode, ya gode, ya gode. Idan Allah ya sa mun tashi daga nan, za mu je mu gan shi. Don mun yi waya da shi. Za mu je mu miƙa mishi gaisuwa na godiya. Saboda haka yana ma kowa fatan alkhairi. Na gode.
APC, APC. To jama'a, assalamu alaikum. Ni suna na Bello Abubakar Aliyu daga Kaduna North, kuma ni ne coordinator na Kaduna North. So masha Allah, mun ji daɗin wannan canji na sabon ciyaman da muka samu. Duk da dai tsohon ciyaman ya yi iya bakin ƙoƙarin shi. So wannan na san hadafin wannan tafiya ita ce a samu nasara ga zaɓen da ke tafe insha Allah. So akwai tsare-tsare da muka ɗauko da tsohon ciyaman na mobilization na mutane za su ba mu goyon baya ranar zaɓe su kaɗa Malam Uba Sani da Alhaji Ahmad Bola Tinubu da sauran 'yan takarkarinmu na APC gaba ɗaya. So mun riga mun fara wannan tsare-tsaren. Shine ina so in tambaye shi sabon ciyaman, shin wannan tsare-tsaren suna nan ko ko wani sabo za a fara yi na daban? Saboda mun riga mun ba da sunayen mutanenmu da namban wayansu da komai, duk wani abu da ya dace mun miƙa ma wannan tsohon ciyaman. So ban san, ina so in ji wani tsari shi sabon ciyaman yake da shi. Wannan tsarin na nan, saboda kada mutanenmu su zo su ga mun je mun ba su tabbacin za a tafi da su, daga baya kuma su zo su ga akasin haka. Wani tsari ciyaman yake da shi akan mobilization da muka yi na mutanenmu? So Allah ya ba mu nasara. Allah.
Biyu wanda akwai abubuwa da yawa, don an ce idan ka rubuta abu yana gogewa, amma idan ka haddace bai ɓace. Alhamdulillah, coordinator na Kaduna North, bari baka amsa kafin da koma baya, na ga haka manyan mu suke. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sai aka yi sa'a ga ya Musa a wuri, ambassador na Uba Sani, kaddara za mu ce mai girma da Uba Sani ne ke zaune a wurin nan. Haka na biyu wanda ya magana kafin da ba da amsa, Alhaji Yakubu na Abba, kaddara ba Balle ne yake zaune a wurin nan. So da haka mun gode ma Allah kan wannan. Dukan ku ku zama ambassadors a wurin, kun zama ambassadors ɗinsu a cikin wannan tare. Kamar yadda coordinator na yi tambaya, tsarin wancan yana nan, amma ƙara ne a kan shi. In ba ku manta ba, cikin ajanda kowa ya tashi ya gabatar mana da kanshi, na gabatar da kaina a wurinku. Yau ne na fara ganin ku, amma tsarin mu yana ƙasa. Ina so in ba da saƙo, ranka da ɗaya Musa, a sanar da Sanata Uba Sani cewa youth mobilization muna da coordinators 33 a kowace jiha, ko 23 a kowace jiha. Cikin tsaya kowane local government, cikin tsarin mu na farko shine kowane coordinator haƙƙin ƙuri'ar shi guda 10 dole ne ya kawo mu APC. Ƙuri'ar shi, shi kanshi muna neman ƙuri'a 10 a hannun shi, wanda kuma wannan ƙuri'a ta APC ce zalla daga sama har ƙasa, coordinator. Sannan kowane coordinator, ƙanin shi ko wan shi Za mu bi shi har gida mu roƙi alfarmar su ma, muna neman ƙuri'ar su goma goma. Abinda muke so a hannun kowane coordinator, da yardar Allah, ba za mu faɗi abin da ba za mu iya ba, a je a sanar masa haka. Muna neman kowane coordinator mafi karanci a akwatinsa zai neman mana ƙuri'ar da ta kai 100 ko 200 ko 300. Ba za mu ce average ba, kar mu zo mu kasa. Tafiyar babu ƙarya, babu yaudara, da yardar Allah. A gayan Babala na Abba, wannan strategies ne na Baballe da ya bamu, muka ɗauka kuma za mu yi amfani da shi. Saboda haka haƙƙi ne a kaina ni chairman na bi kowane coordinator na zauna da shi akan ƙuri'ar da muke nema ta Uba Sani a constituency shi. Saboda haka wannan saƙo ne a je a kai kuma a sanar da Uba Sani ga tsarin da muke a kan shi. Sannan ka tambaya cewa ba mu san shi ba, haka ne. A soyayya kala uku ce: akwai soyayya da za ka yi ka samu lada, akwai soyayya da zunubi za ka kwasa, akwai soyayya kuma da za a raba babu lada ba zunubi. Soyayya ta farko da tafi kowace, ka so mutum bai ma san kana son shi ba. Irin ta muke mu Uba Sani, bai san mu ba kuma ba ma so ya san mu, amma muna so ya ga aikin mu a ƙasa. Kuma shi shugaba ne, in ya neme mu za mu je, za mu tsuguna kuma za mu gaishe shi. Ba muna yi bane dan ya san, ba shi bane hadafin. Hadafin mu san shi muke dan Allah. In ka tambayi duka cikin mu me yasa muke son Uba Sani, ba wanda zai ce maka ga dalili. Babu dalili. Me ya mana muke son shi? Babu. Saboda haka muna son shi ne dan Allah. Amma kuma waye jigon ɗora mana wannan soyayyar mu so Uba Sani haka? Shine mai girma Baradan Sabon Gari, Alhaji Baballe na Abba. Cikin abin da Baballe na Abba ya yi, ga wannan shaida ce, ko sati ba a yi ba, ko sati 2 ba a kai wata ba dai, Allah ya cire mata mota a hannun Baballe na Abba. Shaida ce, ga ta a zaune. Mu ba mu ci sai an ba mu ba, muna yi da jikinmu. Duk wannan abu da kuka gani kuɗinmu ne, ba mu da shi. Shi yasa muka ce cikin in an gama siyasa abin da za mu ɗauka gwargwadon abin da Allah ya hore mana, ba za mu tsananta ba, ba za mu kuma mu faɗi abin da ba za mu iya. Wannan coordinator na Kaduna shine tambayar amsarka. Zan neme ku, zan zo har inda kuke, zan zauna da ku akan yadda za mu yi mu kawo ƙuri'ar kowane local government cikin ikon Allah da yardar Allah. Lambobinku da aka ansa da wayoyinku, zan bi list ɗin don ban san tsarin ba, ban san a ina aka fito ba, ina aka tsaya kuma ina aka dosa. Amma yanzu ku sani, na gan ku, kun ganni, mun san inda muka tashi yanzu, mun san inda muke kuma mun san inda muka dosa cikin yardar Allah. Saboda haka ina mai ba kowa haƙuri a matsayin yadda aka samu wurin samun shugabanci ba sanar da mutane ba. Wallahi billahi azimi, inda na bi ta raina wannan shugabancin ba zan yi ba. Inda na bi ta raina ba zan yi shi ba. Shi yasa na ce shugaban da ya yi wancan, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ku sani, idan ba mu samu haɗin kai ba, abin da ya faru a can zai faru a nan. Auditor ta yi magana cewa wajibi ne sai mun haɗa kai, sai mun yi haƙuri da juna, sai mun so juna don Allah saboda Allah, shi ne tafiyar mu za ta ɗore. Na yi voice ranar da na fara gabatar da kaina a matsayin ciyaman cewa kar ku kalle ni a matsayin ciyaman a wani lokaci, ku kalle ni a ɗan adam irin irina wanda kowa zai iya yin ba daidai ba, zai iya yin daidai. Idan muka ɗauki haka a zukatanmu, wannan ciyaman ne ya yi laifi, ai ciyaman ne, ba zan iya samun shi ba, shirme ne. Samu ciyaman ka mai magana, ɗan uwanka ne. Shi ne ƙungiyar za ta tafi har inda ake so. Amma ciyaman abu ya yi abu na ɓoye, ba daidai ba ne, kuma na zo na samu mataimaki na haka ka tafi daga ba daidai ba ne. Duk da yake da ana refreshment, a taƙaice ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Akwai bakin mu daga nesa wanda wasu sun taho, yanayin mai da ya komar da su, ba ƙarfin da za su ƙaraso, wallahi sun koma. Amma ina sanar da ku, da yardar Allah za a ga sanarwa ta biyu da kuma meeting da za a ci gaba da yi akai akai. In Allah yarda za a samu canji, kuma canjin canji ne. Za a samu canji kuma canjin canji da yardar Allah. Abinda nake neman goyon baya a wurinku, ba zan yi ba, ba zan yi in ba ku, ba zan yi ba. Ku ne ƙungiyar, ba ni ba. Saboda haka dan Allah Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Yadda muka zo lafiya muka yi wannan taro lafiya, Allah mai da kowa gidan sa lafiya. Allah kuma ya haɗa kawunan mu, ya sa mu so junan mu dan Allah. Amma ina ƙara miƙa saƙo wurin ya Musa ya tabbatar mu da mai girma Uba Sani, wala ba mu san shi ba, muna son shi ne dan Allah, don kuma mun ga ya dace mu so shi, dan waɗanda suke son shi mun san sun san abin da ya dace, wanda suke tare da shi sun san abin da ya dace. Shi yasa mu ma muka ɗauka muka ce mun ji mun gani, za mu yi tallan shi lungu da saƙo, kwararo da kwararo. Za mu sa dukiyar mu da daidai gwargwadon abin da Allah ya hore mana, mu ga an kai ga nasara da yardar Allah. Wannan shine magana ta, sai kuma kiran taro na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ke sunanka daga bakin ka, mai albarka.
To, alhamdulillah, da farko sunana Ismail Ibrahim Abubakar, lakabina shine Alaramma, kuma ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka KYM, ma'ana Kaduna Youth Mobilization Support Uba Sani, da yardar Allah.
To, biyo bayan kaddamar da kai a matsayin wato chairman na wannan ƙungiya na KYM, a yau kun shirya taron farko inda ka tara da dama daga cikin abokanan aikinka. Bari mu ji ta ɓangaren ka, ya kaga yanayin yadda taron ya kasance?
So alhamdulillah, alhamdulillah, kullum tsakaninmu da Allah Tabaraka wa Ta'ala sai godiya. Sanadiyar kuwa a ce an naɗa ka sabon ciyaman, ka gayyaci duka exco ɗinka daga kowane local government, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su iko su taso su zo, sai kalilan wanda Allah bai ba su dama ba. Wannan babban nasara ce, kuma na gode ma Allah kan wannan nasara da Allah ya bamu. Na ji daɗin wannan taron matuƙa, ba wai kaɗan ba, na ji daɗin shi. Kaga wannan ya nuna mana cewa za a ci gaba da tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Daga cikin waɗanda ba su halarci wannan taron ba, wasu za su ji kaɗan daga cikin ƙudurorin wato da kake da shi musamman game da wannan tafiya naka.
Alhamdulillah, kudurorin da nake da shi a cikin wannan tafiya suna da yawa. Kamar dai da na faɗa a cikin meeting cewa na farko yanzu shine support Uba Sani ne da kuma dukkan jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, Bola Ahmed Tinubu da gwamnoninmu na jihohi da 'yan majalisarmu na tarayya da sanatocinmu da 'yan majalisarmu na jihohi, duka muna supporting ɗinsu akan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar musu da ƙudurorinsu. Kuma duk abin da zamu ruwa da tsaki da komai namu dan mu ga sun kai ga gaci, in Allah ya yarda zamu. Idan ba ku manta ba, mu youth ne, duk ba wani abu da yake tafiya sai da matasa. Kuma mun gode ma Allah da muke cikin matasan nan, kuma matasan yayi mu masu hankali na tsantsu, ba sauran 'yan uwanmu da muke so mu jawo hankalin su su dawo irin tafiyar da muke ciki ba yanzu, insha Allah.
Menene shawarwarinka ga su membobin wannan ƙungiya da shawarwarinka ga su membobin?
Alhamdulillah, shawarwari na ga sauran wannan mambobi na wannan ƙungiya shine hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Wannan ƙungiya su ne ƙungiyar, ba ni ba. Sai da su komai zai yiwu. In babu su to babu ƙungiya. Saboda haka ina jawo hankalinsu akan mu yi haƙuri, mu zauna da juna dan Allah saboda Allah. Saboda idan ka lura harshenka da haƙuri, wata rana kana zaune kana jin daɗi sai ka ji da ka datse. Ba wai za a gaya ma, da an gaya maka za ka ɗauki mataki. To din aka ce zo mu zauna, to an ce zo mu saba. Ina jawo hankalinsu akan mu yi haƙuri, ma mu nemi haɗin kan juna. Da lokacin da aka saba ma wani, to mu yi haƙuri mu bi ta inda aka hau a sauka ta wurin don mu samu nasara a cikin abubuwan da muka sa gaba, insha Allah.
Wannan ƙungiya naku asalin shi ba na siyasa ba ne. Yau kuma sai gashi ya faɗa a yanda ake cikin yanzu, kun koma kaɗai shi Uba Sani kuke muradi, kuke son shi. Me manufan ku akan Uba Sani, kuma me yasa kuke son shi?
Wallahi kamar yadda na faɗa, in ka tambaye mu me yasa muke son Uba Sani, dukan mu ba wanda zai ce maka ga dalili. Na faɗa cewa soyayya kala uku ce: akwai wanda za ka yi ka samu lada, akwai wanda za ka yi ka samu zunubi, akwai wanda in kai kuma ba za a baka ladan ba, za a baka zunubin ba. To mu irin soyayya da muke wa Uba Sani, irin soyayya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so ne. Ka so mutum dan Allah kuma ka yi masa addu'a a bayan idansa. So wannan shine abin da yake tsakaninmu da Uba Sani. Mu ne masa addu'a, ya sani bai sani ba. Kamar yadda na faɗa, ba wai ya san mu ba ne, ƙungiya ce da ta taso akan kudurinsa. Sannan kuma ɗan gyara kaɗan cewa ƙungiyar ba ta siyasa ba, an babu wani abu da yake yiwuwa yanzu sai da siyasa, shine wajibi. Babu wani abu da yake tafiya yanzu sai da siyasa. Su Uba Sani za mu yi ƙoƙarin abin da za mu yi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da su a cikin wannan, ya tabbatar musu wannan kujera, dan mu je mu karanto musu ƙudurorinmu. Kuma na san su masu kallo ne, za kuma su fahimce mu, za su fahimci abin da muka sa a gaba, dan abin da muka sa a gaba mu cin masa. Kamar yadda na faɗa, mu matasa ne, ba mu da ƙarfi, akwai inda hannunmu ba zai kai ba. Shugabanni ne, kaga kamar shugaban na farko shine Alhaji Babala na Abba, yana ba mu gudunmawa duk yadda ya kamata a cikin wannan ƙungiya dan a ga ƙungiyar ta kai ga nasara. So kaga dole sai mun nemo irin su inda hannunmu ba zai kai ba, su ƙara mana hannun ya kai dan abin da kudurin da muke da shi ya kai ga mu cimma gaci, insha Allah.
Irin soyayya da Ƙungiyar ku gwada ma shi Uba Sani.
Na'am.
Akwai jan hankali za ka yi ma al'umma don ku gwada musu soyayya da kuke Uba Sani, kuma idan Allah ya san ku ja hankalin al'umma su ma su so Uba Sani haka?
Eh, akwai. Kamar yadda mun fara aiki kuma muna aiki local government by local government da kuma ward by ward akan cewa Uba Sani shine ya dace a jihar Kaduna. Shugabanninmu da muke da su tun daga kan jam'iyya zuwa shugabanni na ƙasa, babu yadda za a yi su ɗauko wanda bai dace ba. Su kullum muka shiga gida gida muna gaya wa mata su duba abin da manyan mu suka yi. Mu hankalinmu bai kai wurin ba. Bayan ce abin da babba ya hango, ƙarami ko ya hau kan ina ne ba zai hango shi ba. Hangen manya ne yasa suka ɗauko mana Uba Sani. Kuma abin da muke gaya mutane, wannan ɗauko da aka yi, in Allah yadda ba a yi zaɓen tumun dare ba, an yi zaɓe ne wanda zai zama mu kowa alkhairi a jihar Kaduna. Muna faɗa musu haka kuma za mu ci gaba da gaya musu haka insha Allah.
Ke ni ne mai suna Dr. Ishaya Ayuba Ranga.
Menene matsayinka a wannan?
Ni ne coordinator na Zone 3 daga Zangon Kataf Local Government.
To, ka yi tattaki tun daga Zangon Kataf inda ka zo wurin da aka gudanar da wannan taro. Ya kaga abin da ya faru a wurin wannan taro?
Gaskiya taro ya yi kyau. Gaskiya taro ya yi kyau. Mutane sun fita a the whole 23 local government na Kaduna State duka suna nan a nan domin wannan taro. Liman kun duba daga Zangon Kataf na fita na zo wannan taro domin kishin wannan kungiyan, kuma kishin jam'iyyarmu na APC, kuma kishin shi gwamna, dan takarar gwamna mu Uba Sani.
A matsayinka na wanda ka fito daga kudancin Kaduna, ya kake ganin karbuwan shi wato Uba Sani a kudancin Kaduna?
A Uba Sani na da karbuwa sosai a kudancin Kaduna. Satin da ya wuce ya zo kudancin Kaduna, shi makaran kanshi ya ga yadda aka karɓe shi. Mutane kudancin Kaduna na son Uba Sani sosai. Uba Sani mutum ne wanda ko baka san shi ba ko baka taba gan shi ba, daga jin sunan shi, daga jin ayyukan da ya yi a sanata na Zone 2, dole ne ka so shi. So mutane kudancin Kaduna gaskiya suna son Uba Sani dumu-dumu.
To, menene burinka?
To, burina shine Allah ya bashi sa'a, kuma Allah ya da muna fata zai ci wannan zaɓen.
Ka san mutane suna cewa wai kuna musu zaƙin baka ne kawai. Tunanin da mutane suke, suna tunanin kamar su wannan Zone 3 da kuke magana, ai ba a ƙaunar Uba Sani a wuri. Akwai jan hankali za ka yi ƙara mutane ka gaya musu ana ƙaunar Uba Sani a wannan gefen?
Ai shi Uba Sani kare kanshi ya sa ana ƙaunar shi a Zone 3. Kamar da na faɗa, ai yana Zone 3 satin da ya wuce, ya gan jama'a, ya ga yadda aka fita aka tarbe shi a Zone 3. Ai shi Uba Sani, tun da shi sanata na Zone 2 ne, amma akwai yan mutane Zone 3 da yawa da a matsayin shi na sanata ya yi musu abin alheri. So sosai a Zone 3 ba labari ba ne, ba taɗi ba ne, ana son Uba Sani sosai sosai.
Wani jan hankali za ka yi ma al'umma?
Kace?
Tambayan ka na ƙarshe, jan hankali za ka yi ma al'umma a ƙarshe.
To, zan kira al'umman Kaduna da al'umman Zone 3 su fita da kwai da kwarkwatansu su zaba Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna.
Assalamu alaikum, sunana Husna Adam Annuri.
A me mukamin ki?
Kuma leader na Kaduna North.
Shine mukamin naki?
Shine.
A matsayin ki na woman da matsayin ki na ɗiya na mace. Shi gwamna ɗan takara ɗa namiji ne, sannan mataimake shi na mace ne. Wani jan hankali ki ma mata don su fito su goya muku baya, su mara muku don ganin shi wannan gwamna ya kai gacin da ake buƙata?
Kiran da zan yi shine, a matsayina ta budurwa kuma matashiya, ina kira da mata su fito, da matan aure na gida su fito su ba mu goyon baya akan wannan tafiya namu mai albarka.
A wani ɓangaren kun samu canji na shugabanci a wannan ƙungiya naku na KYM. Ya kika ga kamun ludayin wannan sabon shugaba wanda tuni ya kama, ya karɓi takardun kama aiki?
Eh to, gaskiya na ga abin ya burge ni sosai, saboda yau da na zo gaskiya da na ga tsarin abin sai na ga gaskiya an samu ci gaba sosai. Sannan kuma tsare-tsaren da aka fito da shi na yau ya burge ni sosai.
To, kina ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kenan?
Kwalliya ma ta fara biyan kuɗin sabulu insha Allah.
Me wani ke?
Sunana Khadija Abubakar.
Menene matsayin ki a wannan ƙungiya?
Woman leader ta Igabi.
To, a matsayin ki na woman leader, a yau kin halarci wannan taro, duk da a cewa ki shine na farko a gare ki, ya kika ga yadda taron ya kasance?
Gaskiya ba abin da zan ce, taron nan ya burge ni matuƙa, saboda ban yi tsammanin abin da na gani zan zo in gani ba. Abubuwan da aka yi gaskiya sun burge ni.
To amma a matsayin ki na women leader, an ce kuma ke mawaƙiya ne kuma at the same time. To wani dan ɗarera mana wani dan waƙa na shi wanda kuke goyon baya, Malam Uba Sani, ki ɗan rera mana waƙa ko na ɗan saƙon kaɗan ne.
Oke.
A matsayin ki na mawaƙiya.
Ka sha kurumin ka farin gwamna Kaduna ta nema kalale. Sarkin aiki mun gani A ƙasa mu je Malam Uba Sani.
To, me jawo hankalin ki wurin rera mashi gwanin naki Uba Sani wannan waƙa?
Gaskiya ni tun Uba Sani yana sanata ni masoyiyar Uba Sani ne. So na mai waƙoƙi da dama tun lokacin, tun ma bai ma san ina mai waƙoƙi ba. Ina mai waƙoƙi, ina bayarwa, ina ba wannan, duk bai sani ba. So ni ƙauna ce ta sani mai waƙa.
Sunana Yakubu na Abba.
To, ya kaga yadda taron nan ya kasance?
Gaskiya wannan taro ya burge ni, yanda nake ta tunanin shi ma ya wuce haka, saboda ni ban ɗauka wa mutane za su zo ba, ga mutane sun kasa samun gurin zama.
Menene fatan ku?
Fata na shine ma cimma ci da duk wani wanda zai yi zaɓe, muna roƙon shi don ya jefa ma Sanata Uba Sani. Kuma muna so kowa ya tare da katin zaɓen sa ɗin yana da muhimmanci, dan idan baka da shi ba za ka yi zaɓe ba.
To, mun gode.
Assalamu alaikum. Da farko suna na Sarkin Yaƙi Mr. Kurata.
Menene matsayinka a wannan tafiya na KYM?
Eh, ni ne PRO1.
Kai ne PRO1. To, duba da cewa an samu canji a wannan ƙungiya taku, wanda tuni har kun naɗa sabon wato shugaba, chairman na wannan ƙungiya, ya kake ganin kamun ludayin shi wannan shugaba, duk da cewa an rantsar da shi?
Eh, gaskiya wannan ciyaman tun kafin lokacin da ma muka fara kai mai goron gayyata, domin muna so ya zama ciyaman na wannan ƙungiya na Kaduna Youth Mobilization Support Uba Sani. To, tun a ranar ma kafin ma ya ansa kujerar ya fara ba mu gudunmawa akan wasu abubuwa da shawarwari. Daga ranar da aka kai mai wannan letan ya saka hannu zuwa wannan rana da kake kallo, duk wani motsi da shige da fice na ƙungiya wannan ciyaman din shi ya yi shi. To kaga Hausawa suka ce juma'an da za ta yi kyau ai tun daga Laraba kake ganewa, ko ba haka bane?
To, menene kudirin ku?
To, yanzu wannan dai kudirin wannan ƙungiya shine tana ƙara kira, tana janyo hankalin matasa da mata da iyayenmu, kai musamman ma mu matasa. Ba wai sai ka je ka yi bangan siyasa ba ko ka zamanto kai ne dan ta'a ko ka yi sare-sare ba, a'a. Shi yanzu matashi ya bi cikin ƙungiya domin ya fahimci ina ne gwamnati ta dosa. Dan so sai ka shigo cikin ƙungiya za ka san gwamnati me take a cikin jiha. To muna ma wannan gwamnatin fatan alkhairi, domin APC ta yi mun gani, kuma muna so ma a ƙara zaɓen APC tun daga sama zuwa ƙasa, a yi sak inda aka ce, domin aikin da aka tsaya a ƙarasa shi a ci gaba da yi. Muna fatan alkhairi.